Allah ta'ala. To wannan zan faɗa. Ba kwa so ku ce haddathana fulan an fulan an fulan, wannan duka za mu faɗa. Ba kwa so mu ce a ba ma cewa ba kwa so mu ce mu ambaci biɗa mu rushe ta, duk wannan za mu rushe ta. To da haka Malam Lawan Triumph, na rantse muku da Allah bai yi laifi ba, ba abin da ya musu. Amma menene, sun biyo ta hanyoyin da za a daina karatun Jawahirul Ma'ani, ba a biyo ba, ba a samu nasara ba. To amma da me za su yi amfani ya daina taɓa musu shegunai, ya daina karanta littafansu? Shine su mai sharri, su gayyato hukuma. Domin haka aka dinga Ibn Taymiyya. Duk kurkukun daga Ibn Taymiyya ya shiga, yan biɗa ne suke masa sharri a gurin sarakuna, a je a kai shi kurkuku. To da haka shi ma mallam wannan hanyar suke so su biyo masa, su haɗa amfani da gwamnati sannan su je su kai shi kurkuku. Amma sai suka yi lokacin aikin a lokacin da ba za su yi nasara ba. Dalili, gwamnan Kano na ɗaya mutumin kirki ne, na biyu adalci yake so a yi, na uku yana da ilimin boko, su ba su da ilimin boko, na huɗu ɗan cikin gari ne kamar yadda suke cikin gari, na biyar yana jin tsoron gamuwarsa da Allah, da haka abin da yake so kawai a yi adalci. Allah ya saka masa da alheri. Da haka gwamna ya ce a je a zauna da malamai. Suka je suka ɗauko manya-manyan malamansu da suke mugun ji da su, aka zo aka jera su. Ana so a tabbatar da malamin Triumph wai ya zagi annabi. Aka ce magana kaza da kaza da ka faɗa tana ina? Sai ya juya ya ce hayaki fita na kogo, miƙo littafi. Yana miƙo littafi sai a karanta, a faɗi shafi, a faɗi shekaru. Da ƙarshe bayan an gama zama suka ce to dai abin da ake gani malam yana da hujja, amma abin da zai ɗan gyara harshensa. Wannan shine abin da maganganunsu a gurin suke implying. Suna implying cewa abin da ake so ko ya gyara shine ya gyara harshensa. Wannan ko babu wani laifi a ciki. Ko ni yanzu a cikin jawabin nan da ke aisha kaza da kaza ba haka ya kamata ka faɗa ba, ka gyara harshenka. Malam bai ba kowa haƙuri ba, ya ce ga abin da yake nufi, ga abin da ya faɗa, kuma sun sani. In aka ce wani ya taɓa annabi, ba zuwa yake kawai akwai shi kotu ba, ba kuma za a ɗaure shi ba, a'a sai dai a tsaya a yi bayani. Yanzu akwai hadisi cikin Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab. Wani mutum yana yawan zuwa masallaci kuma yana da nisa, da haka yana samun takuruwa gurin zuwa. Sahabbai suka ba shawara suka ce ka samu abin hawa mana. A cikin manganinsa sai ce ni ba na son gidana ya zama ɗamfare ko dab da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sahabin sai ransa ya ɓaci, yanzu wannan kyamar maƙautakar annabi yake. Ya tashi sai ya garza ya je ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce a kira mun shi. Aka ce bawan Allah, me yasa ka faɗi wannan magana? Shin kana nufin su'ul adabi ne ga annabi ko kuma kana da wata manufa? Ya ce a ni manufa ta ita ce ya ma'aikin Allah, ba na so taku na ya ragu zuwa masallacinka saboda ladan da nake samu. Manzo Allah ya ce abin da ka nema na lada ya tabbata a gare ka. Ba bayani ne ba? Dan Allah in zamanin ne ta zai kaga wannan wai taku ma yafi maƙwabtaka da annabi, taku yafi maƙwabtaka ga annabi, wannan baya san annabi. Amma ga manzo Allah sai ya ƙyale saboda wannan shine daidai. Malam Triumph an zo an tattauna hadisin shayi maudu'i ne, hadisin kwalli la asla lahu, hadisin cibiya a nan yankan cibiya maudu'i ne bai inganta ba. Kuma dan Allah mai Iraki ya ce wa kaifa kana lam yujidu dhikrahu liman alim hatta yubayyin amrahu. Suka ce wa hadisi maudu'i ko a me ya zo malamai ba su halatta maka ambace shi ba. In dai ka san maudu'i ne sai ka bayyana ka ce wannan fa ba hadisin annabi ba ne, hadisin ƙarya ne. Duk hadisin ƙarya ba hadisin annabi ba ne. Mallam ya ce wannan ba hadisin annabi ne, da haka baya daga cikin cewa an haifi annabi da shayi ƙarya ne, cewa an haife shi da kwalli ƙarya ne, cewa an halicce shi an haife shi da yankan cibiya da ƙarya ne. Me laifin mallam a nan gurin? Da sai su tabbatar gaskiya ne, to sannan sai a ce ya siffanta annabi da tumaki ko da arna, amma sifar da ba tasa ba. Muna gane? To ina ya kwatanta sifar da ba tasa ba, a ina ya kwatanta? To tun da za gane ba Allah cikin nufi, yanzu ina gaya muku wasu abu za ku yadda waɗannan mutanen la'anannu ne, tsinannu ne, ba abin da suke sai sharri.
Sharri ne a rayuwarsu. Idan ba sharri ne a rayuwarsu ba, wani ya zo ya siffanta annabi da raƙumi, Alkarmawi, kaji sunansa Alkarmawi,
Wani kuma hankaka.
Ya karmayo ƙarya. Amma kaga wani ɗan bid'a ya ce wannan ba daidai ba, raƙumi ba. Na biyu akwai mai hankaka da igun, kaga sun tada jijiyar wuya. Akwai wani yaro a Bauchi siffanta annabi da damo, shi wannan daidai. A nan garin akwai wani Nura Khalid, da dai wa'an ce dan izala ne, amma yanzu mun ga ya zama dan bid'a, yana goyon bayan yan bid'a, yana zagin ahlus sunna, yana daga cikin wanda suka zage akan magana akan mallam. Sai Allah ya kama shi da sharrin da yau mallam, shi kuma nasa ya zama gaskiya. Yace wai annabi yana sallah sai salama, jikansa ya hau wuyansa, annabi ya jira yaro ya tashi, kabo sai siffanta annabi da godiya. Yace kawai yaron nan ya maida annabi kaza, yana ta sukuwa. Dan Allah kaji yan bid'a sun yi magana, kun san me yasa bai su magana ba? Na rantse da Allah da bai goyi bayan su ba, wallahi da su ma sai sun sa an yi maganin sa. Amma tun da ya goyi bayan su akan maganar mallawan, shi ma ba laifi yayi ba. To wannan shi ya nuna cewa yasa muke zargi Abdul Jabbar ma da yan dariƙa suka fito aka haɗu da ahli sunna, aka ƙure shi a muƙabala, aka ƙure shi a kotu, kotu ta yanke mai hukunci. Wallahi sun yi haka ne dan yana taɓa shehunansu. Amma wannan shine kyakkyawan zaton mu, don wannan shine abin da wannan ya nuna. Sun mai haka ne dan ya taɓa shehunansu. Su waɗannan shehunan ni ina mamaki, wai mai bambanci na da Shehu Tijjani? Ni ban gani bambanci ba. Bawa ne shi, ni bawa ne. Ya karanta addini iya nasa irin nasa, ni ma na karanta na irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To me bambanci? Bambanci yanzu, bambancin ma shine ni ahlus sunna ne, shi kuma jagoran yan bid'a ne. Inda sun ce suna nema na da laifi, to ga wannan na faɗa, a kai ni kotu. In zo in tabbatar da jagoran yan bid'a ne, in zo da littafi a kai ni kotu. Inda sun ce nema na suke, nima suka yi ni kotu. Ni da za a ce ma yan bid'a su daure ni na shekara 3 a tsare ina karatun Qur'ani, in dai yan bid'a ne suka kai ni, me asara ta a ciki? Saboda na san makiyan Allah ne ba suka kai ni. Ko ya nufin yanzu wannan rigima mallon asara yi? Ba asara yi ba. Ko sun yi nasara a kansa, wallahi bai asara ba. Ko sun yi nasara a kansa, ba su riba ba. Domin mutane da yawa yanzu sun daina, yanzu mu aka fahimta. To wannan abin yasa suke malam Lawan rigima. Dai ƙarshe matakin da suka ɗauka, da suka gaba yadda za su yi, manyan malamanmu na sunna, Sheikh Abba Adam Koki, Allah ya ƙara masa lafiya, Sheikh Abubakar Kandahar, Sheikh Nazifi Inuwa, Sheikh Ali Aliyu, Sheikh Muhammad Babangida da sauran malaman sunna da suke cikin shura, suka tsaya suka yi musu kiki kaka. Kai waɗannan malaman musu addu'ar Allah ya ƙara tsayin rayuwarsu, Allah ya ƙara musu lafiya da wadata. Wa'annan malamai namu Allah ya sa aljanna makomarsu, Allah ya shirye musu da zurriyarsu. Suka tsaya da Dr. Bashir Aliyu Umar. Kai dai kana ganin wannan kasancewa ƙaunar annabi a gurin wannan ba ta wasa bace. Amma duka waɗannan suka ce malam Lawan bai su ladab ba. Abinda suka so shine su haɗu da malamu a ce za a ɗaga hannu, tunda sun san ashura sun fi yawa, to sai a ce a ɗaga wanda suka yadda malam Lawan yayi su adabi, to su ɗaga hannu, wanda ba su yadda ba su ɗaga hannu. Muka ce a'a, ku da kuke so ku yi malam Lawan sharri, ku ware ku rubuta ku ce yayi su adabi. Mu kuma ahli sunna mabiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bamu yadda a cutar da wani ta hanyar zalunci ba, mu ma za mu rubuta sunan mu cewa bai yi ba. Kuma ga hanya mai sauƙi a cikin duk wanda duk wannan sunayen da suka rubuta wajen mutum 20 da wani abu, idan da tsofaffinsu da 'yan tsakatsakinsu da yaran cikinsu, duk wanda ya isa ya haifi a matsayin ɗa ya zo a ɗauko waɗannan matsalolin su tattauna da malam Lawan, ya tabbatar wa malam Lawan cewa ya yi su'ul adabi. Wallahi tallahi ina da mutumin da ya ce zai ba da miliyan 100 ga wanda ya tabbatar da malam Lawan ya yi su'ul adabi. Amma ba za su iya ba, ba za su iya ba. Su zo su tabbatar malam Lawan ya yi su'ul adabi sun isa, su zo ga su gashi a ɗauko littafi, wani sai a kawo littafi miliyan 1, bayan malam Lawan ya zo da littafan da su 12 ba, kana ciki duka ya ƙure ku.
Ma ce ya kawo littafi miliyan 1 ta yaya? To da haka ku sani, wannan faɗa ne kawai tsakanin ƙarya da gaskiya. Kuma mu ba za mu taɓa sallama Malam Lawan ba. In dukkan mu za mu ƙare, wallahi sai dai a ƙarar da mu gaba ɗaya, amma ba za mu taɓa sallama wani guda ɗaya daga cikin mu a zalunce shi ba. Domin mun san ƙarya kuke, azzalumai ne. Ina mai raƙumi, ina mai hankaka, ina mai damo, ina mai guɗiya, duk me yasa bu kawo waɗannan ba? Kawai sai Malam Lawan Triumph, wa ma nakamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Suke so su takura masa. To ba za mu bari ba. We can go to any length mu ga cewa mun yi abin da ya kamata. Ba za mu taɓa yadda mu sallama shi. Wannan saƙo ne zuwa gare su. Ba za mu sallama Malam Lawan Triumph ba, saboda Malam Lawan bai yi su'ul adabi ga Annabi ba. In akwai wani ɗa a cikin ku da yake ganin Malam Lawan ya yi su'ul adabi, ku zo ku zauna ai bayayyeniya, ku kawo hujja, ya kawo hujja a gaban malamai masana. In ya tabbata ya yi su'ul adabi, za mu sallama a kai shi kotu, kuma za mu ba ku miliyan 100. Amma in bai yi ba, to ko ba za mu yadda kawai akan zalunci ko ya ce za a kai shi ba. To wannan shine rigimar da ke tsakaninmu da su, kuma wannan haka za mu ci gaba da yi. Da haka yanzu wanda suka fi hari to ni ne, suna nan suna hari na, ni kuma a can inda na gama da su. Da mahaifiyata tana can unguwarmu Brigade, na samu wani fili na gina mata gida, nake ajiye mota ta a parking space na gidanta. In zan na je bayan mun gaisa da asuba, in zan fita zan koma, in ce hajiya zan tafi, ta ce Allah ya ma albarka, Allah ya kai ka lafiya, ya dawo da kai lafiya. Haka zan fito, haka zan dawo. In na dawo na je ajiye mota, zan je falanta in zauna in gaishe ta, in ce hajiya zan tafi gida, ta ce a tashi lafiya. Ni da babata kullum take mun addu'a. To ya za ku yi da ni? Ba da za ku yi da ni. In ka wani abu ya same ni, sai dai in Allah yana nufin ya jarraba ni, ita kuma jarrabawa da ɗaukaka take zuwa. Amma in dai za ku ce, to za mu ci. Shi sa wani daga cikinsu a cikin wannan dambarwar ya je wa Ibnu Taymiyya ƙarya, wai hadisin kana Allahu wa lam yakun shay'un qabla ko wa lam yakun shay'un ghayru, wai Ibnu Taymiyya yana Musa wannan hadisin. Suka ce wai, ya ce wai Ibnu Taymiyya yana musu wannan hadisin. Da haka da Ibnu Taymiyya da musussuka wai abu ɗaya ne, duk suna musun hadisi. Da na tashi nan mugun makareci ne shi, sai na je na ɗauko littafin Majmu'ul Fatawa, na karanta abin da Ibnu Taymiyya ya faɗa, ya kawo shine akwai ziyada akan hadisin wanda ba ta asalin hadisin da ke cikin Bukhari. Hadisin Imran ibn dan Husaini ne, Imran ibn Husayn. Dan haka ba wannan wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, to wannan ƙari ne wanda malamai suka ce sufaye ne suka kirkiro shi. Kun san me yasa suka kirkiro wannan ziyadar? Dan su kore sifofin Allah. Muna gane ha? Sai su ce ma ai da can Allah ba akan al'arshi ya daidaita ba. To dan haka kaga sun musu ar-Rahman alal arshi stawa, sai su ce dalili wannan hadisin wa huwa al'ana ala ma alaihi kana, har yanzu Allah ta'ala yana nan ya kasance akan abin da da san yake, ma'ana bai daidaita akan al'arshi ba. Ko Allah yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, nan ma su kushe irin waɗannan sifati na Allah. Na faɗi ƙaryarsa, sai na mai ƙalubale guda uku. Na ce to tun da ya taɓa Ibnu Taymiyya, ni ne na san yan bid'a ba su da malami kamar Ibnu Taymiyya, ba su da shi malami kamar Ibnu Taymiyya da ya rubuta littattafai 300 da wani abu, a wata magana 500 da wani abu, wallahi ba su da shi har duniya tashi. Kai ba ka isa ka taɓa wani fanni na ilimi ba ka ce wai Ibnu Taymiyya ba shi da abin da zai ce akan wannan fannin, babu shi. To sai ne nace to amma tun da dai kuna girmama Sheikh Ibrahim Inyas, to ina da tambaya guda uku a cikin littafinsa na tafsiri. Na ɗaya, daidai gurin wa Maryam ibnata Imran allati ahsana alfarjaha, sai nace tambaya ta farko, me mun san cewa Annabi Isa yana da uba? Bai da uba. Bayan Maryam ta je ta haifi Annabi Isa, ta zo da shi gari, abinda suka ce masa, suka ce ya ukta Harun, ma kana abuki ra'sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Babanki ba mutumin banza ba, mahaifiyarki ba mazinaciya ba, ke me yasa kika zo da ɗa ba miji? Ba sharat ilaihi, ta nuna musu yaron, ta ki magana. Dama an ce an mata magana Ta ce inni nadartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiya. To ana cikin wannan sai ta nuna wannan yaron. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiya? Suka ce ya zami magana da yaro yana cikin tsumman haihuwa, yaro ƙarami, ya za a mi magana da shi? Da ya ga mutane sun faɗi wannan cewa ya za a yi magana da shi, sai ya ce musu inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati, zan mai biyayya ga mahaifiyata. To Annabi Isa bai da uba. To sai nace mai ya faɗi me Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa akan Annabi Isa. Ya ambaci mahaifinsa, shi ya ce yana da mahaifi, kuma ya ce wane ne mahaifinsa. Kuma ni ban taɓa ganin inda ɗa ya fara zuwa kafin mahaifi ba, sai a wannan kes ɗin da ya faɗa. Amma na ce ya faɗa sati mai zuwa ranar Lahadi a gurin tafsiri, in bai faɗa ba zan faɗa abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa, ni zan faɗa.
Muna jira.
Na biyu, nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas bima awhayna ilayka hadha alquran, sai ce wa in kunta min qablihi lamin alghafilin. Abinda malaman sunna suke fassarawa, kafin mu baka labarin Annabi Yusuf, baka san labarin Annabi Yusuf ba. Dan Allah, wannan rashin sanin ya kamata a danganta annabi da wata mummunar kalma? Bai kamata ba. In kana so ga tafsirin ayan nan da zai burge ka, dan Allah karanta tafsirin Ibn Atiyya, za ga yadda ya fassara nan gurin, fassara mai kyan gaske. To guri na uku, na gaya mai wani abu, na ce akwai wani guri da ake ce mai ƙala tara a Qur'ani, ƙala ce guda tara a jere a Qur'ani. Na farko shine qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin, qala liman hawlahu ala tastami'un, qala rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun, qala rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun, qala la in ittakhadhta ilahan ghairi la'aj'alannaka minal masjunin, qala aw law ji'tuka bi shay'in mubin, qala fa'ati bihi in kunta min as-sadiqin. Wannan zaka ji aramomi suna cewa qala tara. In an ce ma qala tara, wannan ita ce qala ce a jere a jere a jere, ba wani abu da ya shiga tsakani a farkon aya. To daidai gurin qala fir'aunu wa ma rabbul alamin, na mai ƙalubale, nace ya faɗa abin da Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa game da Annabi Musa a daidai nan gurin. In bai faɗa ba, to ranar Lahadi zan faɗa.
Muna jira.
Zan faɗa. Muna gane ba yau Ibn Taymiyyah ba, to shi ma ga wannan ya ansa. To dan haka mu gane, kullun za a ringa yin faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Abin da muke so ƴan uwa suna sani, wallahi tallahi Malam Lawan Triumph bai kamanta manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam da tumaki ba, bai kamanta shi ba da arna ba. Irin abin da Malam Lawan ya faɗa, malamai magabata sun faɗa. In za su kore wani annabi wani abu, sai ai ya faru da kaza, ya faru da kaza, dan haka ba mu'jiza ba ne wannan, ba kwatanta annabi ba ne da wannan abu, kore masa ne. In ana so in faɗi littafi, a je a karanta Tafsirul Qur'ani al-Azim, ba na Ibn Kathir ba, na As-Sakhawi. Ya zo daidai Suratul Araf, sai ake faɗar mu'jiza ta Annabi Shu'aibu, cewa ai da makaho ne sai zama mai ido, daga baya zama makaho sai zama mai ido. Sai ya ce to wannan ba mu'jiza bace. Me hujjar cewa Musa ba ne? Imam Sakhawi ya ce saboda yana faruwa ga gama garin musulmi, kuma yana faruwa kuma ga arna. Haka Imam Sakhawi ya faɗa. Amma Malam Lawan maganar sama bata kai kamar wannan ba, amma sun sa mai sharri, sun sa mai sharri. To faɗa ne tsakanin ƙarya da gaskiya, ba kuma za a daina ba. Shi yasa akwai wani malamin, ba zan faɗi sunansa ba, ya magana kan ɗariƙar Tijjaniya, sai aka je a gaya gwamnan garinsu cewa aka biyo ta wata manya cewa a gaya mai ya daina. Da gwamna ya kira shi ya ce ranka daɗe, wannan magana kafta, tun da aka fara duniya ake gwagwarmaya tsakanin ƙarya da gaskiya, in ma ka kashe wannan rigimar nan gaba sai an yi wata. Da haka ina tabbatar ma, ba fata nake ba, wata ran kila za su danko Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, ya ce shi ma ya gaya ma'aiki. Ba fa san annabi suke ba, ba su da alaka da shi. In kuma su 'ya'ya ne, ga ƙalubale da mu Ahlus sunna da su 'yan bid'a, kowa ya ajiye ra'ayinsa, mu dawo mu addinin Qur'ani da hadisi Akan fahimtar sahabban manzala sallama da tabi'ai. Shi sa daga cikin su yana wata wuragiya, ai ahli sunna ba za ma su iya karanta muqaddimar muktasar ba. To shi muktasar din me shi? Idan ka karanta tun daga Akhdari har ka je muktasar, ka iya ka kware, a gurin malamai sunanka muqallidi ba malami ba. Don maganganun wasu kake karantawa. Maganganun wanne? Kuma ba wannan shine tsantsar malikiya ba. Malikiya tsantsa an rubuta ta tun daga ƙarshen ƙarni na biyu zuwa ƙarshen ƙarni na uku. Domin a ƙarni na biyu Malik ya mutu shekara 179, ana aka rubuta Muwatta, ita ce asalin malikiya. Daga nan sai me? Sai al-Mudawwanatul Kubra, wanda a ƙarni na uku aka rubuta ta. Sai irin su littafin al-Wadiha na Abdul Malik ibn Habib, irin su ash-Shamil, irin su al-Utbiyya, irin su littafin Ibn al-Mawwaz, irin su al-Mustakhraja ko al-Majmu'a. Wa'annan su ne manya-manyan littafan malikiya na farko. Amma muktasar baya ciki, domin muktasar an rubuta shi ne a ƙarni na takwas, sai da aka yi shekara 500 zuwa 600 ana malikiya sannan muktasar ya zo. To me yasa za a sa shi a lissafi? Duk wanda suka mutu suna malikiya, mai matsayin su kafin zuwan shi? Kuma kun san irin wannan abu ba fa wani abu ne a cikin muktasar din ba. Kun san muƙabalar malam Jirge ko? Ga mai littafi ya zo da tafansa da ilimi, ko wani ya zo ya zane haka, cewa ba shi da ilimi. Aka ce me wannan? Ya ce ra. Me wannan? Kaza ne. Me wannan? Kaza ne. Ya ce to kaga baka da ilimi, baka sani ba. Da haka wannan jinjirin wata ne ranar da ya fito. Aka ce Allahu akbar, malam ya cinye shi. Da Allah ka ji rago dan Allah da kuka ga malam Lawan a gaban shura da ɗan bid'ar da suke ƙoƙarin su takure shi, yaya ta kasance? Akwai wani mai gigima yana gigi, aka ce, ya ce kaga in muƙabala kake so da yaran nan sai a ƙyale ka kuyi. Sai ya shiru. Ya ce so yake mana. Mutumin da gaba ɗaya bai san la ilaha illallah cewa wai tana da sharuɗa ba, bai san tana da nawaqid ba, suna kurin sun karanta muktasar, ga babun ridda a cikin muktasar, to me ridda take nufi?
Ba risala ba.
A ai shi wannan ƙyale musu tauhidur risala, ai muktasar suke kuri, to a cikin sa akwai babun ridda. Me ridda take nufi? Idan aka kalli wani musulmi aka ce yayi ridda, ya zama me? Ku ban an sa mana. Ya warware la ilaha illallah ko hayin sana nan? Wai sai ce ba wani abu da zai rusa la ilaha illallah. Yanzu idan mutum ya zagi annabi, musulmi ne ko arne? Ya warware la ilaha illallah ko bai warware ba? To shi ya ce ba warwarewa. Kaga shi wancan a ka'idar fahimtar sama bai kamata wato sharrin da suka yi mallam ma a ce sai an tattauna da shura ba, saboda ba abin da ke warware la ilaha illallah. Shi mallam a gurin nasu ma bai laifi ba. To wannan ita ce rigimar, kuma ba za a taɓa daina wannan rigimar ba. Mai raƙumi ba su kai shi ba, mai damo ba su kai shi ba, mai igul da hankaka ba su kai shi ba, mai godiya ba su kai shi ba. Duk wannan sun yi shiru. A cikin su aka samu ne yana waƙa, Shehu Barhama Allah ne ku bar tambaya, wallahi shehi ya fi Allah Ubangiji na, har yau ba su kamo shi ba. Da mai afuwan afuwan ya Barhama, aikin da ka bawa Ubangiji ya kasa sai an taimaka masa. Duk wannan ba su kamo shi ba. Wa'annan ba duk suna cikin su. To Malam Ibrahim ya ce ko dai lokacin ba kafa shura ba. In ba kafa shura ba, ai akwai Muhammadawa, akwai Tijjanawa. To abu na kusa da ƙarshe, akwai wani malami a garin nan, in ya samu jahilai sai ya rudar da su. Wayansu suna daga cikin mutanen da suke cewa malamin nan yana da kyawawan ɗabi'u, ko malam ma ya ce yana da kyawawan ɗabi'u da mu'amala. To wannan kai da shi ta shafa. Yawwa, ni zan faɗi matsayata a kan shi. Wannan malamin ya zo ya yi ƙalubale, ai kun ji shi, ya yi tahaddi, ya ce wannan hadisin na iftarakatil yahudu ala 71 firqa wa iftarakatin nasara ala 72 firqa wa sataftariqu ummati ala 73 firqa kulluha fi an-nari illa wahida. Cewa Yahuda kaso 71, Nasara 72, wannan al'umma za ta kaso 73. 73 nan 72 duk yan wuta ne, ƙwaya ɗaya ce aljanna. To sai ce ya kalubalanci duk duniya, ya ce an rubuta littafai akan almilal wa Nihal, amma duk duniya ba wanda ya istiqsa'i. In an ce istiqsa'i ana nufin wanda ya bincike na kwakwaf ya gano Adadin wannan 73 da sunayen, sai ce ba malamin da ya taɓa yin haka. To ni ba farfesa ba ne, ni digiri na ƙwaya biyu ne, shi kuma farfesa ne. Amma na ce wannan magana ƙarya kake farfesa, wannan maganar farfesa ƙarya kake yi da kace ba malamin da ya taɓa yi, wannan ƙarya ne. To amma bari ni in tabbatar da ba zan faɗi littafin wani malamin sunna ba, zan faɗa ne daga malamin ƙadiriya, daidai na ƙadiriyar namu ne, shine Sheikh Abdulkadir Jilani. Wannan namu ne, muna ji da shi, muna ƙaunarsa. Allah ya masa rahama, Allah ya yarda da shi. Da kuma malamin su Malam Alhaji Ibrahim Inyas, haka suka rubuta ko Alhaji, a yadda suka faɗa haka na faɗa, Sheikh Alhaji Ibrahim Inyas. To duka sun yi bayani. Ibrahim Inyas akan wannan abin da ya har muka samu mu haƙura malamin nan da shi, Allah ya saka mai da alheri. Akan wannan aikin muna sa Allah ya saka mai da alheri. To Ibrahim Inyas sai da ya kawo wannan 73 cif cif ya kawo su. Mu'tazila 20, wane Shi'a 22, wane 20, wane 5, wannan uku, haka ya lissafo sai da ya faɗo 72. Sannan cikon guda ɗayan ya ce ta al'umma ce guda ɗaya, su ne ahlus sunnatil baida. Ya ce su haka ya rubuta, ya ce su ne ahlus sunnatil baida, su ne ahlus sunna da suke tsaya akan sunnar annabi faratas. Kaga Ibrahim Inyas ma ya yi ishara zuwa ga ahlus sunnati wal jama'a. Kuma gaga wai suka ce gaskiya shine abin da maki ma ya ba da shaida. To sai na biyu Abdulkadir Jilani. Na fara ambatar Ibrahim Inyas, shi ya zo da ƙarshe, amma saboda malamin yana bin hanyarsa. Akwai littafin Algunya li talibi tariqil haqqi nawa na Abdulkadir Jilani. Shi bayan ya kawo 73, na ukun sai ce waɗanda su ne za su tsira. Haka shi ma Malam Ibrahim Inyas ya ce alfirqatun najiya, firqar da za ta tsira, hum ahlus sunnatil bayda, su ne ahlus sunna da suke zaune akan sunna faratas. To shi ma Malam Abdulkadir Jilani abin da ya faɗa kenan, ya ce ita firqatun najiya hum ahlus sunnati wal jama'a, su ne ahlus sunna wal jama'a. To shi Abdulkadir Jilani in ka je littafin sana Al-Ghunya, za ga in ya ce mu'tazila kaza ne sai ya zaro sunan su duka. In ya ce shi'a kaza ne sai ya zaro sunan su. Muna gane? In ya ce suwana kaza ne sai ya lissafo sunan su. In ya ce mushabbiha, in ya ce mu'attila, duk zai bayani, sai da ya lissafo su da sunan su. Dan Allah waɗannan littafan guda biyu sun ƙaryata wancan farfesan ko ba su ƙaryata shi ba? Ka ƙarya yake kenan a ilimi. Shi yasa da ƙarshe sai na mai nasiha. Ai za ku ga bidiyo na yana yawo. Sai na mai nasiha na ce to ya daina kurin ilimi, ba wanda yake da ihata ka ce ka kewaye ilimi da sani. Yanzu idan na zo nan gurin ina ganin kuna zaune a nan, ni ne malamin ku ne ɗaliban. In na ce ba abu kaza kuma akwai, wani ne daga cikin ku zai ce mun akwai, kuma ya nuna min inda yake. Kamar yadda na ce mai akwai, na nuna mai a cikin Kashiful Ilbas na Sheikh Ibrahim Inyas, kuma na gaya masa a cikin Algunya ta Abdulkadir Jilani. Kuma in malam yana son adalci ya je ya duba. Na ce abu biyu ne, ko dai ya sani yana tunanin mutane jahilai ne ba sa karantawa sai ya fito yi wannan maganar, ko kuma bai sani ba. To nasiha ta nan, in ya sani yayi wannan abin, akramakallahu, ba a yi wa ilimi haka. Shi ilimi gaskiya da gaskiya ne. Malik ibn Anas iya nan a cikin Tanwirin Hawalik, an mai tambaya 40 da wani abu, ya amsa 10, sauran 30 da wani abu in yau sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Kuma dama Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalila, kuma Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Da mun gane? In dama ka sani ka zo zaka rikitar da mutane, ka ji tsoron Allah, wannan haramun. In ko baka sani ba, akramaka Allah, to dama mu mun san ba komai ka sani ba, kamar yadda mu ma ba komai muka sani ba. Bal ma mu ƙananan ɗalibai ne, ba mu san komai ba, shi yasa muke kurakure, muke faɗa ba daidai ba. Amma kai ka kai makura ta ilimi, farfesa ne kai. Yanzu ni daga gani nan a karatun arabiya ko na addini, wala ban da takarda ko ɗaya.
Ni firamare na boko ce, sakandare na boko ce, diploma ta boko ce, digiri na ma boko ne, masters ina ni boko ne. Ni takardar da kalla ni dan boko ne tsantsa. Amma kai ko farfesa ne na ilimi, makura kenan. To in baka sani ba, gashi nan an gaya ma, akan maka Allah, ka je ka karanta. In ka karanta kaga abin da muka faɗa gaskiya ne, dan Allah ka fito ka ba al'umma haƙuri akan wannan kuri da cika baki kai. Kuma wallahi bari in gaya mu, kar ku yarda da jiji da kai. Duk mutumin da ya daga kansa sai Allah ya dawo da shi, amma duk wanda ya kaskantar da kansa sai Allah ya daga shi. Shi yasa mu da ke ganin mu a nan gurin da ku gaba ɗaya, wallahi ba abin da muka sani sai ɗan kaɗan. Shi yasa a karatun mu akwai kuskure, akwai ba daidai ba. In ka ce za ka bi mu ka samu kuskure, wallahi ba sai ka je ka biyo ba. Mu muna da kurakurai a cikin karatunmu, muna da kurakurai a cikin abubuwa da yawa. Da haka mu ce mun iya ba, mu ba malamai ba ne, har yanzu ɗalibai ne. Kuma in ka ji wanda daga cikin mu ya faɗa, wallahi ba wai da wasa yake ba, wallahi ɗalibai ne mu. Yanzu nan da kake gani, a gobe zan fara yin lecture da na je zan karanta arabiya a jami'a, zan yi postgraduate diploma. Ba dan na zo ba, da gobe zan fara shiga lecture. In na gama arabiyan nan sai in je in yi masters, in na gama kuma sai na je ne PhD. Kaga kafin nan na goge a arabiya, ko ba haka ba? To haka ake yi. Amma ka zo kana cika baki kana kuri, wannan ba daidai ba ne. To kuma da haka za a ci gaba da tafiya da bid'a da sunna. Za su faɗa, za mu faɗa, za su ce, za mu ce. Da haka abin da muke nema a gurinku shine addu'a. Mutane da dama sai su ce mun, barista kai ne a gaba, kai suke jira yanzu, saboda yanzu da Malam Lawan ya fito ba wanda yake ba Malam Lawan kariya kamar ka. Ni ba Malam Lawan nake ba kariya ba, shi ma karya suke ji cewa shi nake ba kariya. Ni ina ba gaskiya ne kariya, ina ba sunna kariya. Da haka abin da ne akan Malam Lawan, wallahi ko kai za a yi wannan sharrin sai na kare ka. Wannan sunna ba za mu bari a taba ta ba. Kuma mu matsalar mu shine in mun zo kare sunna, kada ga muna mutunci da kai mun rufe ido mun yi magana. Muna gane ha? Ai ta Malam Bello Yabo aka ce wai wani ne ya zagi annabi, ya ce aka ce ai mahaukaci ne, ya ce mu ma ana zagin annabi muke haukacewa. Wai ba da ya haukace ya zagi annabi ba, to mu ma ana zagin annabi muke haukacewa. Kaga mun ɗaukan mai mataki, kaga muna mahaukata muka ɗaukan mai mataki, da haka ba yadda za a yi. To da haka idan mun zo bayani akan sunna, mu abin da muke so shine ai adalci. Da haka gwamnan Kano matakin da ya ɗauka ya yi adalci. An je shura, Malam Lawan ya faɗi manufarsa, Malam Lawan komai nasa ya fito, duk jama'a sun gani. Amma su yan bida so suke sai an ce Malam Lawan ya yi su'ul adabi. Mu ko ba za mu taɓa yadda ba, ba za mu yadda ba, bai yi ba, ko ba za mu ce ya yi ba. Amma gwamnan Kano wallahi Alhaji Abba Kabir Yusuf, ani ban taɓa, bai taɓa burge ni ba irin akan kes ne. Ya burge ni, naji ina son sa, ina ƙaunarsa, kuma zan ci gaba da mai addu'a Allah biya masa bukatunsa. Saboda haka ake son shugaba. Sun so su yi amfani da cewa Malam Lawan ba shiri yake da gwamnatin Kano ba, bari a janyo gwamnatin Kano ta yi maganin sa. Amma da yake gwamnan adali ne, sai ya ce a abin da Allah ya gaya mana a littafin shine wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Gwamnan nan ya duba cikin suratul nisa ya ga gaba Yahude za a dora mai laifin da ba nasa ba, Allah ya kare ba Yahude, sai kalli cewa ai shi tsakaninsa da Malam Lawan ƙauna ce ma, da haka shi ba zai rama ma, in ma ya mai laifi ba zai rama wannan laifin da mugunta ba. Sai ya ce Qur'ani abin da ya gaya mana, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi ma araka Allah wala takul lil kha'inina khasima wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafurar rahima wala tujadil 'anil ladina yaktanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan أثيما يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أمن يكون عليهم وكيلا. Yaga wannan ayin an saukar da su an kare ba Yahude, to shi ma bari ya kare gaskiya. Ya ba shura, shura ta aiki. Yan bid'a suka zo so suke sai an canja result. Result bai canji ba. Su sun tattara a gefe guda sun ce Malam Lawan yayi su'ul adabi. Mu ko mun tattara a guri ɗaya mun ce bai yi ba, to me laifi a ciki?
Kuma bai ba.
Ko bai yi ba, domin gashi nan a gaban ku kun kasa tabbatar masa. Sai da ya gama muku a gurin shura ko ya gamsu, waɗansu daga cikin ku suka fito midiya suna bayani. A lokacin duk wanda ya ce sai mun ce, duk wanda ya shiru sai mu mai shiru.
Da haka jama'a, wallahi ba za a taɓa daina faɗa tsakanin gaskiya da ƙarya ba, ba za a daina faɗa tsakanin sunna da biɗa ba. Ko mu ne a gaba, ire-iren mu da kuke gani mu ne a gaba. Abinda muke buƙata a gurin ku shine addu'a, domin makirci za a yi shi kala-kala. Ni na san duk yanzu wannan lecture da na yi, za su je su bibiye ta su ga ina ne ni ma ne su adabi, ni ma a miƙa ni. Dama ni ta hanya biyu suke so su kama ni, ko dai su ce na yi su'ul adabi, ko kuma su ce na taɓa musu mutunci, defamation of character, su ce za su kai ni kotu, su ce za su kai ni kotu. Wala ba na tsoron kotu, in dai akan gaskiya ne, ni ban wani tsoron kotu. Lala mun gane? To abin da muke buƙata a gurin ku shine addu'a. Ku yi mana addu'a, Allah ya tabbatar da mu akan wannan hanya. Allah maɗauki sarki ya ɗora mu akan gaskiya. Allah maɗauki sarki ya raba mu da bin son zuciya. Allah ya taimaki sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya taimaki malaman da suke tafiya suke jagoranta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ya Allah, ka taimaki wannan sunna. Ya Allah, ka taimaki wannan sunna. Allah, an so a karya mu tun sama da shekara 50, amma Allah maɗauki sarki ka ba mu dama muka zo yau, kuma Allah ka ba mu dama zuwa ƙarshen rayuwarmu. Allah ka ɗora sunna akan biɗa. Allah ka ɗora daidai akan ba daidai ba. Allah ka ɗora gaskiya akan son zuciya. Allah ka ɗora duk wani abu mai kyau akan abu mara kyau. Da ƙarshe sun je kotu. Da wannan zan rufe. Kotun sun kai gwamna, sun kai commissioner of police, sun kai attorney general, cewa lallai sun nemi order of mandamus. Naga face ɗin abun, order biyu suka nema, certiorari ko certiorari da kuma mandamus. Wannan suna so kila aje, duk da ban karanta ciki ba, zato nake kila suna nufin a ajiye aikin da shura ta yi. Na biyu kuma wancan suna neman a compelling waɗannan mutane guda uku, da gwamnati da commissioner of police da attorney general, su kai Malam Lawan kotu. Wato abin da ba sani ba, su ma ɗan tsaya ana ja da su a nan gurin shefu musu mutunci akan su je kotu. Kun sa abin da ya sa tun asali ma mu je kotu ba? Da mun je kotu, da yanzu ba a yi tattaunawa nan ba, da yanzu mutane ba su gane gaskiya ba. Da mun je kotu, da ba a samo mai raƙumi ba, da ba a samo mai damo ba, da ba a samo mai hankaka ba, da ba a samo mai godiya ba. An gane? Da kuma Malam Lawan yanzu wannan ɗaukakar da ya samu da bai samu ba. Amma muka je aka yi abin da aka yi, suka ce ba su yadda ba. Wai wanzu kotu suke so a je. Wanda ya ba su shawara, gurguwar shawara ya ba su. Kuma za ku gani za a je kotu. Wancan ma da aka je kotu ba a yi nasara ba, ai an ba shi daman, an ba shi sai ce minti 10 ba zai ishe ni in kare kaina ba. Amma Malam Triumph a minti 1 ko minti 2 ya gama bayani. Ba wai dan ya fi wannan malaman ilimi ba ne, a'a, ya fi su gaskiya ne. Ka san wani mawaƙi waƙa ya ce ka fi su gaskiya baba. Ana matan gane. To da ka fi su gaskiya Triumph. Shine abin da ya faru. To sun je kotu. Da haka mu ce kar su je kotu ba, muna jira. In sun je kotu, kaga sun yi dragging mu zuwa kotu ko? To za mu je. Kuma za a je za a yi abin da za a yi. Kuma dai da ƙarshe su sani, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmagu. Gaskiyar ne ita ce rinjaye. Muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da mu, ya ɗora mu akan tabarki madaidaici. Nan gefe na ga babban malami ko ina zaune, kuma sai ga wani yaron mu ya zo dan Katsina, amma dai ba zan yi magana ba saboda in ne magana kan Katsina shine na ƙarshe sharri zai mun wallahi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, a takbir, a takbir, a takbir. Babban malamin musulunci, gangaren gwanin Alƙur'ani, barista masanin dokar ƙasa, kuma bakanan da muka sa shi a tsakiya wanda ba yadda ya iya da mu. Ita Katsina uwa ce, kuma ya riga ya sani. Can a taro shi, nan ma a taro shi. Muna roƙon Allah ta'ala saka da alkhairi. Yanzu haka ma ina sa ran ya zo ya risina wajen mu'ashara, yana ganin ya za a yi da shi. Mu kusa mu sallame shi. Bari dai a ɗaura aure, in aka ɗaura aure dole ya zo ya duka ya gaida mu, kuma a Katsina za a ɗauro shi. To Allah ya saka malam da alkhairi. Muna godiya akan waɗannan tambihatu ƴan uwa. Har kullum idan aka samu baƙon malami irin haka, kamar yadda na sha faɗa mana, Sai kaga ya fito ma da wani abin da hankalinka bai kai akan shi ba. Muna ganewa? Na haka baƙo alkhairi ne. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka barista da alkhairi. Kasancewar lokaci ya tafi ko muna da wasu abubuwa a gabanmu wanda suna da muhimmanci, kuma mun san 'yan uwa za ku so a yi ta karatun na hagari ya waye ko? Ya musamman wanda baya da mata, mara mata ko wanda ya baro ta gida zai so hagari ya waye. To akwai ɗan uwa a Sheikh Nura ‘Yar Aduwa As-Salafi, Allah ta'ala ya kawo shi, za mu so ɗan lokaci ƙanƙane ko ya rufe mana da addu'a ko ya kalmar da bata wuce ɗaya biyu ba, insha Allahu sai mu ga yadda za a yi, insha Allahu. Barakallahu fikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan babban masallaci na Juma'a na Abu Dharrin Al-Ghifari da ke nan Garki a garin Abuja, birnin tarayya. Manyan malamanmu a Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna ya gabatar da darasi na at-tarbiyya ala manhaji ahli sunna wal jama'a. Ina bisa hanya, ina bin karatun shi. Kuma na tadda ƙanena barista Sheikh Ishaq Adam Ishaq Kano, shi ma yana gabatar da muhadara. Ɗan uwa bawan Allah sirikina, wannan bawan Allah sirikina ne, bawan Allah. Kamar yadda Malam Ibrahim ya faɗa, nan gaba insha Allah kaɗan in ya ganni sai ya koma mita 3 ya kawo gaisuwa da neman albarka, in shafa mai ka in ci Allah ya maka albarka. A gurguje kalma ɗaya zan faɗi kawai. Maganar firak na aƙidu da ake da su cikin addini, manyan su guda huɗu ne. Dukkan rassan da ke hitowa jikin wa'annan ne. Na farkon su sune al-khawarij, na biyun su shine shi'a, na uku ita ce al-mu'tazila, sannan kuma wato na huɗu al-qadariyya. Da khawarij da shi'a da mu'tazila da qadariyya, duk wata aqida muguwa cikin wa'annan take hitowa. Ahlus sunna wal jama'a ita ce wannan ƙungiya ɗaya mai tsira. Kamar za Allah ya ce, aka ce wacce ce cikin guda 73 ɗaya, ya ce hiyal jama'a. A wata ruwa ya ce hiyal lati kanat alama ana alaihi al-yawma wa ashabi. Allah ta'ala ya datar da mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Barista muna mashi addu'a, Allah ta'ala ya ƙara mai lafiya, Allah shi kara mai dukkan sharri. Wallahi ina bibiyarsa, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Kamar yadda ya faɗa, al'amarin nan na jihar Kano da ke faruwa na wannan turka-turka yana daga cikin gaba-gaba wanda kullum ya ba da lokacinsa wurin tantance wannan matsala da ba da kariya ta sunna da ture waccan bid'a da ake nema ta mamaye ahadis sunna. Muna mai addu'a Allah ya mai sakai alkhairi, Allah ya ƙara ba shi kariya, ya kare mai dukkan sharri. Du'an da ke neman ƙulla mai sharri, Allah ya maida masa sharrinsa a kansu. ‘Yan uwa, lokaci ya riga yayi, in Allah ya kai mu haɗuwa ta gaba ma tattauna in Allah ya yarda. Muna addu'a du'an da ke wannan wuri Allah ya biya ma kowa bukatun alkhairi. Duk abin da ke damun kowa Allah shi ta'ala ya yaye masa. Marasa lahiya Allah ya ba su lafiya. Talauci, tsadar rayuwa, Allah ya mana maganinsa. Wannan ƙasa tamu Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.